Tun ba a je ko ina ba, Isra'ila ta fara karya ƙa'idojin yarjejeniyar tsagaita wuta. Rundunar sojin Isra'ila ta ba da sanarwar fara aiki da batun tsagaita wuta. Tunda Majalisar Zartarwa ta ƙasar Isra'ila na ministoci ta yi approving cewa a ci gaba da process ɗin tsagaita wuta, ta amince. Shi yasa rundunar sojin ta ba da sanarwar aiki da tsagaita wutan. To amma kuma yau 10 ga watan Oktoba, a yau ɗin nan da safen nan, Isra'ila ta kai wasu hare-hare birnin Gaza, wanda karya yarjejeniya ne. Ƙungiyar ta Hamas masu gwagwarmaya sun ce za su miƙa kokensu ga ƙasar Turkiyya, ƙasar Qatar, ƙasar Misira da ƙasar Saudi Arabia, su su gaya ma Amurka halin da ake ciki. Wato mutanen nan, daman na faɗa na ƙara, ba za su iya tsayawa alkawarin da aka yi da su ba. Maciya amana ne, azzalumai ne, maƙaryata ne, kuma masu karya alkawari, ba su da alkawari. Haka aka gaya mana daman, haka yake a rubuce, wannan gaskiya ne. Me yasa an yi a yarjejeniya da ku har kun fara, tun kafin ma ya fara aiki, kafin ma a saki mutanen ku sako mutanen Palestine, kun fara karya ka'ida? Sannan kuma ƙungiyar Hamas ta sanar da cewa ba za ta yadda tsohon Prime Minister Birtaniya Tony Blair ya zama shine shugaba a wurin gyara da harkoki na gine-gine na Gaza ba. Sun ce ba su yadda ba, ba za ma su taɓa yadda ba. A zama na gaba da za a yi na tattaunawa, za a tattauna akan wannan abin. Sun ce ba su yadda Tony Blair ba, azzalimi wannan mutumin wanda ya zamanto daga cikin mutanen da suka assasa kisan gilla a Iraki da Afghanistan da taɓargaza iri-iri a duniyan nan, ta yaya za a ce wai shine za a ba ma jagorancin Gaza? Sun ce ba za su taɓa yadda ba. Shine stand ɗin da ake a yanzu. Na
Ministan harkokin wajen ƙasar Iran, wato Sayyid Abbas Araghchi, ya fito ya ƙaryata maganganun shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wato a yinin yau tun safiya duk maganganun da shugaba Trump ya yi, har wata akwai jaridar New York Times ta ce tun da aka naɗa shugaban ƙasar Amurka a rana ɗaya bai taɓa yin magana masu yawa da 'yan jaridu irin na yau ranar Alhamis ba. So kuma duk ba wani abu ba ne akan maganar tsagaita wutan Gaza da Isra'ila ne. So Abbas Araghchi ya ce wato maganganun da Trump ya yi akan ƙasar Iran cewa Iran tana so ta sulhunta da ƙasar Amurka da Isra'ila, ƙarya yake yi, ba su taɓa yin wannan maganan ba kuma baya cikin tsarinsu. Har yake cewa shi bai taɓa ganin shugaban ƙasa maƙaryaci ba, kuma ya kira shi ma da ƙaton banza a cikin bayanin shi, irin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ba. Ya ce yana shugabancin ƙasa kamar Amurka da al'ummanta sama da mutum miliyan 200, amma yana ƙarya, kuma abin da bai taɓa faruwa ba, abin da ba a taɓa yi ba, wanda baya cikin tsarinsu ma. Su duk wani tattaunawar sulhu tsakaninsu da Amurka sun riga sun jingine ta, inda akan batun nukiliya ne ko batun makamai masu linzami da ƙasar Iran take kerawa. Kuma ko a nan gaba babu wannan tsarin, ballantana ma Isra'ila. Yake cewa ba abin da ya haɗa su da Isra'ila, ba wani tsarin diplomasiya ko wani abu. To su yadda ma da ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa ba su ma yadda da ita ba, ballantana su zauna da ita, su sulhu da ita, ko wani abu ya shigo tsakaninsu da ita. Saboda haka maganganun Trump na cewa Iran tana son zaman lafiya, tana son ta shiga sulhun batun tsagaita wuta da duk wani zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya, ƙarya yake yi. Ƙasar Iran ƙasa ce mai zaman lafiya, mai ‘yanci, kuma mai son ta zauna lafiya da maƙotanta. Amma maganan zaman lafiyar da Trump yake, ƙarya yake yi. Ba a yi wannan maganan ba, kuma ba za a yi ba, ko zuwa nan gaba ba za su yi ba, ba wannan labarin.
Breaking news, wato cikin muradin shugaban ƙasar Amurka guda biyu, ɗaya ya gudu. Yanzu muke samun labarin cewa hukumar ba da lambar girmamawa na zaman lafiya na duniya, wato Nobel Peace Prize, sun ba da sanarwar wanda ya samu wannan gagarumin lambar yabo. Sunanta Maria Corina Machado, 'Yar ƙasar Venezuela ce, 'yar shekara 58 a duniya, kuma wanda take fafutuka ta demokradiyya da zaman lafiya. Wato gaskiya wayannan mutanen sun yi tsiya sosai. In kuka ji yadda ma suka ba da sanarwan akan criteria da suka bi wurin zaɓenta, kuma a cikin wanda suke neman wannan ma banda ita akwai Greta Thunberg, akwai shi President Trump ɗin. Amma ita Maria Corina Machado ɗin, gaskiya na yi mamakin yadda ta bige dukkansu a ciki. Kuma wannan abin, wannan namban yabon yana daga cikin abin da Trump yake hankoro wurin ya samu, don yana ganin in ya samu wannan namban girmamawa na zaman lafiya kaman ya wuce kowa ne. Ni ina ganin kuskuren Trump a cikin wa'innan abubuwan shine, na farko, Trump ya biye ma Netanyahu, ya kai hari ƙasan Iran. Na farko. Na biyu, Trump ya biye ma Netanyahu, yana wasu abubuwa dai wanda a tsarin siyasa ma na duniya ana ƙarfa-ƙarfa, ana wulaƙanci, bai girmama ƙasashen duniya kwata-kwata. Na uku, a cikin gida ma a Amurkan, shugaba Trump ya watsar da demokradiyyar ita kanta. Kusan kawai sai abin da ya ga dama, ƙarfa-ƙarfa. A yanzu za a yi, ana tunanin za a yi zaɓen magajin garin birnin New York wanda Zohran Mamdani ke takara. Trump yana cewa in har Mamdani ya ci, to za a daina ba ma birnin New York kuɗaɗenta ta ɓangaren magajin gari da gudanar da ƙananan ayyuka, kamar ƙaramar hukuma ce. Wai saboda baya son Zohran Mamdani. To idan mutanen New York suka zaɓi Zohran Mamdani fa, doka ta ba su dama, suna da ‘yanci zaɓi wanda suke so, kai ka ce a'a, kuma ba kai ai haka nan aka zaɓe ka shugaban ƙasa. So akwai principles da values na demokradiyya gaskiya da Trump ya kakkarya su a duniya, suna da tarin yawa. Kuma tsarin ba da wannan Nobel Peace Prize ɗin akwai abubuwa step by step. Ita Mrs. Machado ita ne shugaban 'yan adawa da jagora kuma na ƙasar Venezuela. To, an zo an mai wannan tsiyan. Yanzu abin da muke jira mu gani, shin zai ci gaba da aiwatar da batun zaman lafiya na Gaza? Koko rashin bashi wannan namban girmamawan zai sa ya watsar da komai ya ce a ci gaba da yaƙi ko wani abu? Gaskiya duk a cikin maganganun shi za ku ji yana maganar Nobel Peace Prize, Nobel Peace Prize ya cancanci a bashi, ya tsaye da yaƙi guda bakwai, yanzu na Gaza da Isra'ila shine guda na takwas ɗin, kaza kaza kaza, yi ta ƙarya maganganu iri-iri. To yanzu dai ga hotonta nan na sa muku kun gani. Mrs. Machado ita ta bige shugaba Trump a karɓar namban yabo na girmamawa na zaman lafiya na duniya a shekara 2025. Ƙila 2026 ya ci, wannan daga Allah ne, Allah ya sa mu dace.